An kori sojan Najeriya daga aiki saboda ya fallasa wata gaskiya. An kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai. Wani jajirtaccen haziƙin matashin sojan Najeriya, wanda idan za ku iya tunawa a baya kaɗan mun kawo muku labarinsa a kan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla, wanda ya cire tsoro ya fito ya faɗi zunzurutun gaskiya, musamman akan 'yan ta'addan Najeriya waɗanda har yanzu an ƙi gamawa da su, an ƙi kashe su a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar, duk da tarin sojoji da makamai da dabarun yaƙi da ake da su. Wannan sojan da ya cire tsoro ya fallasa al'amarin Najeriya ya ce 'yan ta'addan Najeriya gabaki ɗayansu ba komai ba ne wallahi. Kawai abin da sa suka ƙi kawo ƙarshensu a matsayinsu na ƙananan sojoji, su ba su da ikon iya aikata wani abu a cikin aikin soja in ba na samansu ne suka ba su umarni ba. Amma a cewar wannan sojan, da a ce an ba su umarni kan cewa su shafe tarihin 'yan ta'adda a Najeriya, kwanaki kaɗan za a ba su, za a nemi ta'addanci kwata-kwata a Najeriya a rasa. Bayanin wannan sojan a lokacin da ya yi sa ya sosa wa 'yan Najeriya inda yake musu ƙaiƙayi, inda a nan take sojan ya zama wani jarumi jangwarzo ake ta yabansa. Har ma wasu na cewa wannan gaskiyar da ya fito ya faɗa to fa ya yi hankali da rayuwarsa, sannan kuma ya taka a hankali domin kuwa tabbas zai iya rasa aikinsa, kamar da yadda wasu ke faɗa a lokacin da sojan ya yi bayanin. Kafin mu ɗora da bayanin, bari mu tuna muku da bayanin sojan wanda ya a baya, kafin kuma yanzu ku ga abin da ya faru da shi, halin da ya shiga.
Yau ɗan ta'adda ne ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati ita take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau. Najeriya ta zauna lafiya kalau ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa.
Duk lokacin da wannan soja ya saki wannan bidiyo, ake ta masa hasashen cewa tabbas sai an kore shi, har ma aka fara ƙirga masa kwanakin da suka rage masa a aikin sojan. Jira kawai ake yi a ji an ce an kore shi, domin kuwa kusan kowa ya san cewa hakan sai ta faru, domin kuwa a cewar wasu Najeriya ba gurin faɗar gaskiya ba ne. Ai kuwa dai abin da ake tunanin ake kuma jin tsoron ya faru, domin kuwa an kore shi daga aiki, kamar yadda za ku ji kai tsaye daga bakinsa.
Najeriya kenan. Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗa halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya ba na zagi manyana ba ne. Na biyu ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a son gaskiya. Wannan gaskiyar da na faɗa, wai ita ce ta ja min silar barin aiki na. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ɗora bidiyo na ko ce zai magana a kaina, sai dai ya fito ya yi magana a kan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da matar wani ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da bindiga ba. To ko nan ma alhamdulillahi, na gode wa Allah. Kuma dan na bar aikin soja, insha Allahu, bakin da Ubangiji Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. In Allah ya duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikin soja, Ubangiji Allah shi ya ɗauke ni ya bani, kuma ya karɓi kayansa a hannuna. To ni hakan ba zai sa ni baƙin ciki a cikin raina ba, insha Allah, kuma abin nan ba zai dame ni ba.
Kai wannan sojan kayi kuskure. Tun lokacin da na ga bidiyon ka na farko na ga kuskuren da kai.
Farko maganar da na fara yi a zuciyata na ce wannan sojan ya manta a wace ƙasa yake ne? Ka manta a wace ƙasa kake ne? A Najeriya kake. Ƙasan da duk wani shugaba yake ganin kamar shi ya halicce ka, shi ke da ikon raya ka da kashe ka. Ƙasan da duk wani wanda yake sama da kai bai tausayin ka kuma bai ƙaunar ka, burin shi shine ya za ya take ka kullun shi ya zama yana sama da kai. Ƙasan da duk wani mai kuɗi babban burinsa shine ka zama bawan shi kullun cikin bauta da yi mai wahala, baya so ya ga ka tsinana abin arziki. A ƙasar zaka zo ka kafa mutane ka ce wai zaka gaya wa shugabanninka gaskiya? Ni na ga laifin ka fa. Na ga laifin ka tunda na ga bidiyon ka na farko. Tun ran da na ga bidiyon da ka fara yi ka fito kana ƙoƙarin ka gaya wa shugabanni ko in ce masu gidanka sojoji gaskiya, na fahimci cewa ka yi kuskure saboda ka manta a wace ƙasa kake. A Najeriya? A Najeriya? Najeriya ce ƙasar da kana ganin gaskiya idan kana so ka zauna lafiya sai dai ka ɗauki ƙaryar ka shiga ka yi dumu-dumu, to za ka zauna lafiya. Kai ma a lokacin da kake wannan bidiyon kai ka san ba za ka zauna lafiya ba, ba za su ƙyale ka ba. Amma saboda ƙarfin gwiwa da jin gaskiya kake faɗa ka fito ka faɗa. Mu dama mun san haka za ta faru da kai. Wallahi wallahi tun da na ga bidiyon ka na farko, wallahi na rantse da Allah sai da na faɗa a raina cewa wannan sojan sai an kore ka.
Shi kuma wani bawan Allah mai kama da ustazai da ɗan gemunsa cewa ya korar da aka yi wannan sojan an ma yi masa adalci, domin kamata ya ma bayan an kore shi a kuma kai shi prison a kulle shi, domin laifin da ya aikata ba ƙarami ba ne, a cewar wannan bawan Allah mai kama da ustazai.
Koren sojan nan da aka yi daidai ne, ni na mayar bayan an kore sa ma za ta sa prison wallahi. Lokacin da zai shiga soja bai ga meye akan fom da ya cika ba ne? An ce mana za ka bi doka da oda, kuma ka zo ƙarƙashin kulawan gwamnati, kuma ka fita daga hannun iyayenka ka shiga hannun gwamnati. Kuma sirri na gidan soja idan ka fitar cin amanan ƙasa ne, ko da ya kasance gaskiya ne. Kuma masu fitowa suna kafa hoton Chief of Defense ko Chief of Army Staff. Irin wannan case ɗin ba wai Chief of Defense ko Chief of Army Staff shi ke yanke hukunci ba, a dukkanin barikin da kake idan kai laifi za a yanke maka hukunci. Sannan abin da ya yi, idan ka samu matsala da soja ɗan uwanka idan ka gaya civilian, wannan ma laifi ne. Wannan abin da ya yi a gidan soja, wallahi da ya tsaya iya kora mai na ga sun taimaka mar, wallahi na mayar bayan sun kore sa ma sai sun sa sa prison. Abu ne wanda aka tanada a gidan soja aka ce duk wanda ya bidiyo da uniform ma laifi ne, shi kuma ya je karya doka yi. Kuma dole a ɗauki mataki, ba za ci gaba da barin Nigerian Army tana tafiya kara zube kawai kowa zai shigo ya abin da yake so a ciki a ci gaba da barinsa ba. Idan har aka ce za a bar Nigerian Army haka, wallahi ragowar tsaro da ya rage a Najeriya sai ta ƙare. Kuma ku dinga yi wa Chief of Defense ko Chief of Army Staff ko manyan sojoji nan adalci.
To shi dai wannan sojan a taƙaice ya ba da labarin halin da ya shiga bayan an kore shi. Wato yanayin da ya tsinci kanshi a lokacin da ya tabbatar da cewa tabbas fa an kore shi daga aikin soja.
Salamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya, na san wannan ba bakon fuska ba ne a gare ku, shine sojan da aka kore shi daga wurin aiki. So dan uwa, bayan koranka da aka yi a wurin aiki, wani irin ƙalubale kake fuskanta a halin yanzu? Kana wata sana'a ce ko koya?
Gaskiya bana sana'an komai yanzu. Ba abin da nake yi.
So wani irin ƙalubale kake fuskanta a halin yanzu kana zaune ba sana'a?
Gaskiya na ji babu daɗi. Yau an waye gari an ce aikin da nake lallaɓa nake taimaka iyayena da sauran al'umma nake kula da kaina da wasu sauran bukatu. Yau an waye gari an ce na rasa wannan aikin, gaskiya ban ji daɗi ba sosai, amma ni wannan hakan ba zai dame ni ba, na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ta wacce Ubangiji Allah ya ɗora mu kuma na rungume ta hannu biyu. Ubangiji Allah bani ikon cika ta.
Masha Allah. Sannan masoyanka sun mana kira da cewa suna so su taimaka maka. So ka faɗa musu akawun numban ka da bakinka. Akawun naka da a akawun ɗin za su same ka, faɗa musu akawun numban ka.
Ok, account number na shine 1509494541, Access Bank. Wannan shine account number na.
Suna kuma?
Suleiman Samaila.
Ok, ka ƙara faɗan akawun nan?
1509494541, Access Bank, Suleiman Samaila.
To wannan kenan. A wani labarin kuma an kama wani namiji da wata mace masu kai wa 'yan bindiga makamai har cikin daji. Jami'an tsaro sun yi nasarar yin ram da wata baiwar Allah mai suna Firdausu Hassan da kuma wani bawan Allah mai suna Sani Musa, inda aka kama su daga tashar mota ta garin Barkin Ladi da ke jihar Filato. Kuma an kama su ne da harsashin bindiga har sama da guda 500 za su kai wa 'yan bindiga da ke jihar Zamfara.
Wato ɓangaren su Bello Turji da jama'arsa. Firdausi da Sani bayan an kama su sun faɗa wa jami'an tsaro cewa ba wannan ne karo na farko da suka fara wannan aikin ba. Sun sha kai wa 'yan bindiga makamai a cikin daji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Bayan kuma kama Firdausi da Sani, an ƙara kama wani mai suna Alhaji Adamu Bajara, wanda shi ma dai a jihar Plateau ne, aikinsa kuma shine sayar da makamai ga 'yan ta'adda. Wannan hoton shine Sani Musa, wannan kuma ita ce Firdausi Hassan, sai kuma wannan na ukun wato shine Alhaji Adamu Bajara. Kamar dai yadda jami'an tsaro suka wallafa hotunansu bayan sun kama su.